Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana wannan gida mai albarka, ina mana fatan alkhairi. To, kamar yadda na ce muku dama za mu fara bugu a wannan watan da za mu shiga. To, insha Allahu kafin dai mu fara, ya kamata ‘yan uwa su san meye muhimmancin bugu. In an ce bugu ba yana nufin ramli ba, bugu na hisabi. Ka san meye muhimmancin shi. Yana ɗaya daga cikin muhimmancin bugu. Idan ka iya bugu ne za ka iya fidda suturar Juma'a. Kuma dama kun san falalarta. Idan ka iya bugu ne za ka iya aiki na alkhairi da na sharri. Misali, idan na turo ma sutura, zan turo ma sutura ne zane haka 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 ka buga ta kuma ta fitar da sunan Allah a take ka yi aiki. Kuma shi aikin bugu ku sani, idan na sharri kai ko na alkhairi, misali irin jifan mutane ko kariyan kai ko na neman arziki, to fa ku sani take insha Allahu yake tashi, take ba jira, yana da ƙarfi. Wannan shine mahimmancin da ya kamata ku sani kenan a bugu. Saboda haka a mai da hankali. Duk abin aikin da aka yi to mutum ya rubuta ya ajiye. Yanzu ne za mu fara. Idan a ciki akwai wanda sun sani, wanda ba yanzu suka fara ba, akwai kuma wanda yanzu za su fara. To ba da wayanda suka daɗe suna yi nake ba, don dama su wannan sun ma fi ni sani gaskiya. Don akwai wanda suka fi ni a cikin gidan nan da yawa. To a farko za mu fara da biyu za mu ci. To idan mun ce biyu sau biyu, akwai takardar da zan turo da ya kamata mai karatu ya sani. Shi bugun sutura daban yake da wayancan baƙaƙen da kuka sani. Kaga wayancan baƙaƙen da kuka sani za ka ga biyu haka take. To a can fa ba haka take ba, biyu haka ne. Za ka samu uku haka take. To a nan kuma haka take, M ne. Ka gani? Za ka samu shida, za ka samu haka take. To a nan kuma haka take. Ko ka yi haka. Duka suna ɗauka. To kaga za ka samu takwas, za ka samu haka. Haka kai. Amma a nan za ka samu haka take, takwas ɗin Turanci ne. To abin da ya kamata kenan, kar mutum in ya gani ya ga kaman ya canja ne. Eh, a nan ɗin yana canjawa. To bismillahirrahmanirrahim. To in za a ce kaman biyu sau biyu, aka ce biyu, dama wannan ce muka ce biyu. To a ƙa'idar shi bugu, ƙaramar lamba ita take dukan babba. Ka ga in a kamar karatun Turanci za a ce maka 10 times 2 ko 20 times 3, 20 times 10. To a nan sai dai a ce 10 times 20. Za ka ce baba, baba, ka ga biyu sau biyu. Sai ka share haka sai ka ce dun. Kun san dama me huɗu ai? Me dal ai dun shine huɗu. To shine huɗu shi yake ɗaukan haka. Wannan ita ce huɗu. In ka ce bab dun, to sai kuma ka zo ka sake cewa, kaga sai ka za ka sake cewa, kamar misali tunda mun ce biyu sau biyu, saura biyu sau uku ko? To ga ukunmu, ga kulƙi. Lambar ƙasa ita ce kulƙin dukan na sama. Sai ka ce baja wum ko kuma kai haka bajawum. Idan mun ce biyu sau uku kun ga shida ne. To ya zama bajawum. Wannan ana so ne ka riƙe fa, misali ka ce babdun, bajawum, badahun. Kamar misali idan an ce kamar mu ce biyu sau huɗu. Kaga wannan ita ce huɗu. Wannan ita ce biyu. Sai ka ce ba da. Kaga tunda dal yana matsayin huɗu. Idan ka ce ba da sai ka ce hun.
Takwas kenan. Kowa ya san hasaɓe takwas ne. Bada hun. Saura biyu sau biyar. Idan muka ce, ka ga yanzu ce muku nake, kamar misali biyu sau biyar, ka ga muka ce, kamar misali a ce ga biyar, haka ake biyar ko? To a nan haka take. Ka ganta nan. Sai mu ce baha, baha, sai ka share sai ka ce baha yun. Baha yun a can kenan. Baha yun 10 kenan. Haka ne 10. Baha yun. To mun yi biyu sau biyar, saura biyu sau shida. Sai ka ce biyu sau shida shine, ga shidan mu ga biyun mu. Sai ka ce bau. Misali in ka ce bau, bi, ka san biyu ba ce. Biyu shine bau biyu. Biyu sau shida ya zama 12. Wannan ɗaya ce, wannan biyu ce, kaga 12. Bau biyun kenan. Biyu sau shida. Saura biyu sau bakwai. Bakwai ɗinmu kuma a nan haka take. Haka take. Sai mu ce bas. Kowa ya san bakwai zera ce. Sai mu ce bas. Di, me di huɗu dal kenan. Yun. Yara kuma 10 ce. Kowa a fahimci haka abubuwan kowanne yana canjawa. Kowanne daga ciki. Tunda ka ga ai misali a can za ka samu baƙin nan ba haka yake ba, a nan za ka samu haka yake. To yanzu mun yi biyu sau bakwai kenan ko? Saura biyu sau takwas. Na ƙasa shine kulki, na sama kuma shine wanda ake duka. To saura biyu sau takwas. Takwas ɗin mu dama mun ce haka take, ga kulki. To in muka ce baha, hasaɓe ne dama kun san takwas. Baha wi yun. Shida dama kun san wau ne. In muka ce baha wi yun, 16 kenan. Shine biyu sau takwas, in ka lissafa haka zai baka 16. Saura biyu sau tara. Taran mu kuma haka take, kamar ta boko ne. Ga kulƙin mu. Sai mu ce baɗa, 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 wi, yun. Ba baɗa wiyun ba. Baɗa. Wiyun zai kama 16 ne, wannan kuma 18 zai kama. 18 kuma hiyun ne. To in ka ce baɗa sai ka ce hi yun, nawa ne nan? Kaga 18. Baɗa hiyun. To saura biyu sau 10 kenan. In muka ajiye misali bai kun, bai kun. Ga baɗin sannan ga goma mu a nan gurin. Za ka iya yin haka, ka cire wannan sai ka bar ɗayan nan. Sai ka ce bai. Kaulasan dama kun sani 20 ne. Bai kun, to sai ka yi mai haka. Kamar misali ka ce haka 20, sai ka mai shi kuma haka. Wannan dama kun san biyu ce, wannan kuma sifili. Shine zai zama bai kun, haka 20 ne. Bai kun. To ya kamata mu tsaya a 10, biyu sau 10. Gobe sai mu tashi darasi na gaba in sha Allah. To mutum kar ya ɗau darasin nan da wasa gaskiya. A tsaya a bi shi daki daki, a bi shi daki daki. Zan samu kana rubutawa kana ajiyewa. Abin da ya ka za ka riƙe ba fa rubutawan nan ba, rubutawan nan mai sauƙi ne.
Abin da ya kamata ka rubuta yanzu na ce baikun ɗin nan. Ka riƙe cewa baikun, ka haddace shi ya zauna a kanka baikun, baɗahiyun, bahawiyun, babdun, bajawun, badahu, duka a ce ya zauna a kanka. Shine abin da ake so ka riƙe, ba wai rubutu ba. Rubutu kan dama an ce ka rubuta, in aka ce maka 2 sau 10, ai za ka ce 20 ne ai. Ka gani? Ana cewa meye 2 sau 10, sai ka yi haka kawai, sai ka yi haka kawai. To amma idan ba ka da su a kanka, dole sai ka ajiye calculator a kusa da kai, dole ne. To saboda haka duk wanda ka ji na faɗan nan, tun daga kan babadu, 2 sau 2, bajau, to dukka mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe shi a kan shi. In son samu ne ka rubuta a takarda. Misali, baba dun, kaga bab 2 sau 2 ya zama dun huɗu kenan. Bab, bab dun 2 sau 2 huɗu kenan. Misali ka ce kaga gaba ga jini, baja 2 sau 3 wun ya zama uku, ya zama wun wau shida ne. 2 sau 3 ya zama shida. Abin da ya kamata ka riƙe. Kana cewa bab sai ka ce dun, baja wun, ba da hun. Duka kowanne ka rubuta. Bada, ba da 2 sau 4 ya zama nawa? Takwas ne, sai ka ce hun. Bada hun. Abin da ya kamata mutum ya riƙe. In baka riƙe wannan ba gaskiya za ka sha wahala, sai dai ka yi aiki da calculator. Kaga kuma yaushe, gwara dai ka haddace yafi. Assalamu alaikum.